To know the title, what the title means. Ni dai sunana Bashir Kabiru Abubakar, wanda aka fi sani da Kabash. Shi kuma ita wannan kalma ta Kabash ta samu ne daga sunaye na guda uku, Bashir Kabiru Abubakar.
An haifi Bashir Kabir Abubakar a ƙwaryar birnin Kano a ƙaramar hukumar Gwale, daura da asibitin dabbobi a shekara ta 1982. Ya yi firamare school a Gwale, inda mahaifinsa ya koma Ciranci da ke Ɗorayi da zama, inda ya yi secondary school a garin Panshekara, wato Senior Government Secondary School Panshekara, daura da Police Academy. Daga nan sai ya dawo Government Senior Secondary School Goron Dutse, inda ya kammala sakandirensa a nan. Daga nan ya ziyarci FCE, inda ya karanci English Islamic Studies. Daga nan ya yi Professional Diploma a Bayero University, inda ya karanci Mass Communication. Bayan nan ne sai ya ɗora da Advanced Diploma a Mass Communication, sai ya fara aiki a SUBEB a matsayin malamin makaranta, inda ya fara koyarwa a Fage Special Primary School. Daga nan kuma a shekara ta 2008 sai ya koma aiki a ƙarƙashin Teacher Service Board. Daga nan ne kuma ya koma Jami'ar Bayero ya yi B.Ed English.
To, a daidai wannan lokacin akwai magana ta zuwa sabis, ni kuma shekaruna sun ɗan haura. Saboda haka sai zamto mafi yawa daga cikin abokai, wasu ma sun fi ni shekaru, suke ta faman cewa a rage shekaru saboda a samu damar zuwa, saboda akwai alfanu da wannan, saboda wasu guraren na ɗaukan aiki ba sa yiwuwa, baya yiwuwa a ba mutum aiki idan shekarunsa sun yi yawa. To, ni dai na 'yan tambayoyi na gurin wanda nake ganin kamar sun fi ni sani, suka nuna min matuƙar akan aikina ne ba wata damuwa don na karɓi ainihin shaida wadda ta nuna cewa shekaruna sun wuce ne ban je sabis ba.
Bayan ya yi rifotin ga ma'aikatarsa a tsawon wata 5 yana jira, sai ya yi tunanin gudunmawar da ya kamata ya fara bawa al'ummarsa.
Ba mu yi yawan da za a yi posting ɗinmu ba a lokacin. Ana jiran wasu su zo a hahaɗa a yi posting ɗinmu gaba ɗaya. To haka ne ta zarya saboda na gaji da zaman gida, ina ta ɗaukin abin da na samo na ilimi in komo aji na ci gaba da bayar da shi. To, a nan ne wannan zaman da na yi sai tunani ya zo min na kullum karatu sai dai in yi karatu kawai in yi bacci in tashi ba ni da gurin zuwa. Sai na ce to me zai hana tunda ina da sha'awar karatu ni ma ya kamata ni ma zan fara rubutu yadda ni ma wasu za su rinƙa amfanuwa da ni daga cikin irin abin da na wato tsotsa na ilimi. To nan ne na ɗauki biro na fara rubuce-rubuce. Littafi na farko da na rubuta shine Golden Tongue of English.
Bayan Golden Tongue of English ya rubuta littattafai kamar haka: Constructive Literature in English, Confident English, Fluent English, Productive English, Blame Me Not 1 and 2, Wise Kids 1 and 2, Ambitious Kids.
To da na yi wannan littafi sai zamto na yi littafi amma ban san ya za a yi na buga shi ba. To haka dai ana nan ana nan sai kuma aka yi introducing na literature in English, ma'ana adabi da harshen Turanci a makarantu na gwamnati, wanda to sai aka sanya shi cewa lalle yara wanda za su karanta law a jami'a da wanda za su karanta mass communication da wanda za su karanta English sai suna da literature O level ɗinsu. Da haka sannan za su yi samun admission.
Bayan sanya Literature and English da gwamnati ta yi a manhajar ɗalibai, sai Malam Harisu Ƙofar Mata da Malam Musa Kabir suka nemi da ya taimakawa ɗaliban makarantar da yadda za su ƙware a literature. Daga nan ne ya tsaya tsayin daka don ganin ɗaliban sun koya. Kuma ya samu nasarar yin haka ne ta hanyar rubuce-rubuce don ɗaliban su fahimci hakan cikin sauƙi.
To alhamdulillahi, daga wannan mataki bayan littattafai sun fara yaɗuwa, sai wataran ina zaune a kan teburina na malanta, Sai ga wani matashi ya zo yana neman Malam Bashir, aka nuna ni, na ba shi guri ya zauna, ya gabatar da kansa a matsayinsa na shi ma marubuci ne, kuma ya ga littattafai na a gurin 'yan uwan ƙannensa, abin ya ba shi sha'awa, sai ya kamata ya zo mu tattauna saboda ya ƙara samun haske akan ita wannan sana'a tasa.
Sai nake ba shawara ya za a yi a ce mun buɗe wata center da za mu dinga ɗan taimakawa yara haka koyan Turanci.
Bayan tattaunawar tasu, sai nemi Malam Bashir Abubakar da ya buɗe English Center a yankin tasu domin al'ummar yankin su amfana. Haka kuma aka yi, a nan ne suka samu shugaban makarantar Tudun Wazirci Islamic Primary School domin su gudanar da koyarwa a wajen. Hakika sun samu haɗin kai wajen shugaban makarantar. A nan ne suka fara ba da gudunmawar tasu, inda suka samu ɗalibai da dama.
So muna ɗan taimakawa yara irin haka koyarwa, to sai manya suka zo irin kamar adult education haka, suke roƙon mu da Allah ya za mu dinga ɗan koya musu Turanci. So mun ba su offer akan su zo su mu fara koyar da su harka yadda za su dinga magana da Turanci. But finally sai kuma muka samu nakasu da irin mutanen unguwa da kuma waɗanda suke da makaranta. Suka ce gaskiya ba za mu buɗe musu makaranta mu dinga gayyato manya suna yin harkar koyarwa a ciki ba. Duk wanda zai shiga gashi fam kyauta ne, ga littafi za mu ɗauka mu bashi, shine muke cewa zai sayi littafin, wanda shi kuma littafin ba ma kuɗi aka sa sosai ba. So kuma shi da wannan littafin ita ce hanya da muke ganin za mu iya depending da ita. So wannan littafin ta shi muke benefiting akan harkar mu ta koyarwa ta lesson. So sai ake ganin kamar muna samun wasu maƙudan kuɗaɗe ne. To yana ɗaya daga cikin hujjar da makarantar suka tashe mu suke tunanin kamar kuɗi muke samu da su.
To abin sai bani mamaki, na ce to ai mu mun zo mun samu shugaban makaranta wanda muna ganin kamar authority ne, kuma ya isa ya magana da yawun kowa, kuma ya ba mu tabbacin cewa mu zo mu yi wannan abu. To kuma ban sanya ina abin ya zama haka ba. Sai suka ce ai su ne kamar membobi ne na wato PTA, kuma su ba a involving nasu a ce ba a sa su ba. Saboda haka su suna ganin suna ba mu shawara ma mu tattara ina mu ina mu mu tashi mu daina. Saboda akwai yaran su ma daman da suka yi nema za su yi, amma suka ce za su suka ba su dama, suka ce suka ji za su yi shirye-shirye sannan su fara, amma kawai cikin abin mamaki kawai suka tadda wasu ba yaran su ba. Saboda haka kawai mu tashi, in ba haka ba za su kai mu kotu. To jin haka in muka ga to ai mu da muka zo za mu yi abin alheri, ai ba zai ko mu zo a ƙare da tsiya ba. Saboda haka muka ce to ai ba komai, in Allah ya yarda daga yau ma ba ku ƙara ganin mu ba.
Daga nan ne suka zauna don ganin ta yaya ya kamata su ɓullo wa al'amarin. Sai suka yanke hukuncin sanar da ɗaliban santa ɗin abin da shugabannin makarantar suka ce. Bayan sun gamsar da su, sai suka kama gabansu domin neman wani wajen da za su ci gaba da bayar da gudunmawar tasu ga al'umma. Amma haƙar tasu bata cimma ruwa ba. Daga nan ne suka samu waya daga wata ɗalibarsu inda ta haɗa su da shugabannin wato Mirkatu Education Center da ke unguwar Yakasai.
To da yake Allah ya kaddara da natan za a yi, duk waɗanda aka yi mana alƙawarrukan sai ya zama an saba. Ba inda aka yadda a ba mu yi. Bisani muka tuntuɓe ta, muka ta haɗa mu da su masu wannan gurin da kaga muna nan. Ita wannan guri Mirkatu Education Center da ke unguwar Yakasai. Muka zauna da su, muka tattauna abubuwa, suka nuna farin cikinsu da jin daɗinsu, suka karɓe mu hannu biyu, suka nuna mana cewa ko a yau ɗin nan mun shirya ma zo mu ci gaba da yi.
To babban abin da ya ba mu sha'awa shine irin yadda yake koyarwa ɗin, tunda tsari ne na koyar da Turanci ko irin abubuwan da mutane suka rasa ko ba suka samu horarwa ba a yadda zai kamata su yi Turanci a wasu a makarantunsu da suka yi na sakandare da sauransu. Sai kuma muka auna muka cewa ai da akwai irin waɗannan cibiyoyi da ake yi irin su Jammaje da sauransu. Muka ce to ai idan aka zo ana yi a nan, mutanen area da sauran za su amfana da yawa. To wannan jin haka shi yasa muka yi gaggawa cewa muka ba shi dama ya zo ya dinga wannan koyarwa.
And before we move Into the text, there is need for us to know the title, what the title means. So the word lion refers to a person. When we say lion, we mean refers to an individual who shows strength, courage, attribute associated with lion.
Babban abin da ya ja hankali na shine in ka duba shi kansa malamin yadda yake koyarwa cikin ƙwarewa da sannan littafin, shi kansa littafin da yake koya mana shi ne shi ya yi littafin da kansa. Sannan abu na biyu, ka duba shi literature is an extraordinary course wanda ba a ko'ina ake yin sa ba. So wannan shi ne babban abin da ya ja hankali na nake da shiga wannan center ɗin nake koyar English literature.
Gaskiya abubuwa da yawa su suka ja hankali na shiga wannan center. Na zo ne saboda in samu sanin akwai wasu ladduba da ake samu na yin Turanci da sanin abin da ya kamata ka yi maimakon ka ringa yin shi kawai off head. To shine abin da ya sa ya ja hankali na kuma na zo da sha'awar samun sanin wannan, samun ideas akan wannan abubuwan.
African culture. African culture. How does CD represent African culture? Yeah, she became adamant that she can only marry. To bayan nan kuma sai sha'awa, iyaye suka rinka sha'awar abin da muke, sai suka fara ba mu shawarar cewa me zai hana a samar da kuma makaranta ta yara ƙanana saboda 'ya'yansu, ko kuma haka dai ya zama dai abin ya zama ya taɓa kowane ɓangare. To, ni ba ni da shiri na samar da makaranta, duk da ina da sha'awar na ga na koyar, to amma ba ni da shiri, kuma a wannan lokaci na kamar ba ni ma da kuɗin da zan iya zuwa in kafa makaranta ta yara, tunda wahalhalinta da sauransu, tunda raino ne. To, wata rana ina zaune da iyalina, kawai sai nake ba ta labari, nake ce mata ni fa zan buɗe makaranta. Sai ta yi shiru, ta kalle ni, ta yi murmushi. Na ce me yasa kika yi murmushi? Ta ce a to ai na ga ka ɗauko wani gingime min abu ne wanda mu ba mu da shirinsa. Sai na ce to ai Allah zai yi mana. Da abin da kai da kyakkyawan niyya, Allah zai shiga ciki kuma zai taimake ka. Ni dai kawai abin da nake buƙata dai mu yi addu'ar abin da dai ya fi alkhairi Allah ya tabbatar mana shi.
Sai yake cewa kamar ya kike dariya? Na ce i, me kake da shi da aka ce aka buɗe makaranta?
Ta ce to yanzu ina za mu samu kuɗi? Na ce a za mu nemi rance. In Allah ya sa mun samu, kawai za mu bi tsari da ake bi, za mu buɗe makaranta.
To haka dai sai na ɗau abin kamar wasa. Washe gari kuma sai na zo mishi da abin, nake cewa to ya kake gani wajen buɗe makarantar nan? Sai yake cewa to ai na gaya miki kuma kina dariya. Na ce a'a, ai maganar dai. To da muka yi haka sai nake cewa to zan je mu ɗan samu dai yadda za a yi in za a buɗe makarantar. Haka dai cikin ikon Allah sai gashi na je, ni ma na ɗan buga, shi ma ya buga, haka sai gashi kuma mun samu abubuwan da muke buƙata.
Sai suka duƙufa ta yadda za su ga mafarkinsu na buɗe makarantar ta tabbata. Sai ya fara neman shawarwari daga masu makarantu masu zaman kansu. Daga nan ne suka fara da samun muhallin da ya dace, sannan aka yi registration, aka fara ƙoƙarin yin talla ta yadda ta samu.
To nan ma muka zo muka yi ta faɗi tashin talla, flyers da baki da sauransu. Haka dai muka yi ta, ba mu da ƙarfin da za mu je media, amma muka yi ta bi ƙofa ƙofa. Allah ya taimaka, mutane suka responding. Da taimakon Allah da taimakon mai ɗaki na, aka samu ɗalibai. Shikenan aka fara ita wannan makaranta.
Ba abin da mu ce da maƙotanmu sai dai mu yi musu godiya da suka yi mana solidarity, suka sa yaransu, tunda da su muka fara. Allah cikin ikonsa muka fara da yara 15, to kuma yau gashi nan tun ana irga mu har ya zo ba a irgawa.
Cikin ikon Allah da kaɗan da kaɗan har makarantar ta miƙe kamar yadda take a yanzu.
To kamar yadda nake gaya maka, wannan da ita ce Hauwa Modern School Kano, wadda take unguwar Gaida, layin kantin Ɗan Larai.
Wannan shine a taƙaice. Yanzu kuma za mu shiga ciki kaga yadda al'amura suke gudana. Bismillah.
Duk wanda yake ɓangaren Gaida Sangalawa layin sabis ya san wace ce makaranta Hauwa Model School. Sabida mu abin nan kusan gado ne. Mai makarantar abin da isa a gaba kenan harkar ilimi, ina ya je ilimi, ina za ka ilimi. Muna fata dukkanin wasu masu makarantu na masu makarantu masu zaman kansu su zamanto abun kwaikwayo da koyi akan rayuwa irin ta Malam Bashir. Mutum ne mai kau da kai akan al'amuran malamansa, yana da juriya. Idan gaskiya ka ga Malam Bashir ya yi magana akan lamari na malamai, to gaskiya fi sabilillahi ya kai makura. Inda Malam Bashir yake ƙoƙarin ya bawa ɗalibai yaran da muke da su ilimi, mu ma haka malaman yake ƙoƙarin kullum ya fahimtar da mu abun da Allah ya riga ya fuwace masa na harkar ilimi. Don haka mu babu abin da za mu ce da Malam Bashir sai dai godiya, kuma gashi ba shi da wasa wajen biyan malamai haƙoƙinsu.
Gaskiya ba abu abin da za mu ce sai dai alhamdulillah, tunda yana kyautata mana kuma yana kyautata a maƙotansa, muna jin daɗi gaskiya game da zaman da muke da shi. Ba abin da za mu ce mai sai dai mu ce Allah ya buɗa mishi, ya ba shi duk abin da yake nema duniya da lahira, mu ma Allah ya ba mu.
Mun fara da ɗalibai nambar kaɗan ne, ba su da yawa. Mun fara da ɗalibai wanda ba su wuce mutum 15 ba. Kuma galibinsu 'ya'yan maƙwabta ne, maƙwabta suka yi mana solidarity saboda maƙwabtaka da kuma sanin cewa a kan tsarin muke, suka ɗauka suka ba mu. To amma yanzu magana nake maka, kamar yadda yanzu ka ɗan shiga aji ka ga yadda abin yake, muna da ɗalibai waɗanda ni kaina a matsayina na mai makaranta sai na tambaya, amma ƙididdiga dai ɗalibanmu yanzu sun doshi wajen kusan aƙalla mu ce sama da 100, su tafi wajen 150 haka. Su kuma malamai da kake magana, muna da malamai da dama. Amma galibi malamai na yawanci mata ne, duba da cewa mata su ne waɗanda kusan suka fi dacewa da su riƙe lower level can ƙasa. Tunda tarbiyya ko ta gidanka ce za ga cewa tana yiwuwa ne idan da tsayayyiyar mace. Namiji a ɓangaren tarbiyya bai fiya wani taka rawa ta ku zo mu gani ba. To da haka na fi ba wa mata ƙarfi wajen wannan. Sannan kuma yana da malamai maza wanda su ba su da yawa, sai dai saboda ka san duk inda aka zo aka zauna ba za ka zama cewa duk mata ne a guri ba, ana buƙatar namiji wanda Allah ya kiyaye ɗan ƙadangare in ya duro gurin sai ka ga cewa taro yana nema ya watsi. Magana ta gaskiya ana samun nasara. Saboda duk abin da aka ce center for learning English ana nufin guri ne wanda daman aka tsara shi ko aka tanada saboda ya zama ana wato gwada shi wannan yare. Abin da muke muna ƙoƙari mu ga mun wato engaging yaran da abubuwa, ko da yake ce ba yara ba ce ɗalibai, domin har akwai manya ma, har akwai wanda suke wancan matakin da kake faɗa na jami'a, tunda a ajina har akwai wanda ma yana pursuing na PhD ɗinsa kuma lecturer ne a ɗaya daga cikin colleges da muke da su. Shi ma yana da phobia na ya tsaya gaban mutane ya magana. To mun yi ƙoƙari duk da ire-irensu wasu suna da masters, mu yi ƙoƙari mu creating wani kamar interactive session inda za a tattauna, a faɗa, a faɗa, mu ƙaru da juna yadda za mu yi practicing na yaran. Wannan yana taimakawa wajen yaren ya zama ya zauna a kan harshen mu. Sannan kuma muna ƙoƙari mu ba da dama na mutum ya yi rubutu. Shi ma yawan rubutu yana taimakawa wajen mutum a turancin nasa ya inganta a ɓangaren rubutu. Alhamdulillah ana samun nasara gaskiya, musamman ga wanda yake da sha'awa ta abun ya zo da niyyar ya gyara. Amma mutum ya zo da wancan tunanin na cewa baya so ya yi sai in larura ta kama, wannan ba za ka iya canja shi ba, sai dai ɗan abin da zai yi shi kenan ya tafi.
Tabbas, Himma ba ta ga rago. Jinjina ga Bashir Kabir Abubakar Kabash.